Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rufaffen ƙwai kashi na 11. A baya na ce ba zan sake bada wata dama ba ta ƙarin kwanaki. Amma yanzu hali ya sa dole in ƙara masa sati ɗaya don gujewa gaggawa da za ta sanya ma'aikata aikin sheɗan. Sannan kuma kotu ta bada umarnin a kama Tahir a kulle shi, sannan za ta iya bada belin Okasha bisa rubutun da ke cikin littafin kotu shafi na 268. Shi ɗin ma bata sallame shi baki ɗaya ba, za ta bada belin shi ne saboda wanke shi da shaidun da suka wuce huɗu suka yi. Muna fatan Allah ya kawo ƙarshen wannan matsala, ya sa duk wanda shari'a za ta ƙare a kan shi ya zamo shine asalin mai laifin. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Kot ya ƙara shi haɗi da miƙewa. Yanda Tahir ke kuka haka Okasha ke yi. Sam sun ƙi sararawa, bare lauyoyin su san abin yi su fara shirin karɓar belin Okasha. Wallahi Tahir, babu inda zani. Tare za mu zauna da kai. Ba zan taɓa iya tafiya in barka a cikin wannan masifar ba. Na sani baka aikata ba. Sai da na ce maka ka cire hannunka, ka bari a kashe ni. Yanzu gashi nan an raba ni da Yasmin, kai ma ana ƙoƙarin a raba ni da kai. Na lura duk wanda yake so na sai an raba ni da shi. Okasha ne yake magana yana sake kankame hannun Tahir da 'yan sanda suka riƙe suna ƙoƙarin tafiya da shi. Duk wani mai raunin zuciya a gurin sai da ya zubar musu da hawaye. Abban Okasha ma gefe ya koma ya tsaya hankalinsa a tashe, don ya rasa muhallin da zai sa wannan zazzafar kaddara. Kukan su Sadam da El Hussein ya sa shi ɗagowa ya dube su. Abba, ka ce wa yaya ya zo mu tafi gida. Idan har suna ciki duk su biyun, waye zai yi ƙoƙarin fito da su? Alhassan ke magana, shi ma hankalinsa a tashe, sai dai babu hawaye a idanunsa, dan ba komai ke saka shi kuka ba. In ya bar shi a ciki bai yi halacci ba Alhassan. Allah da ya sa su a cikin wannan matsala zai kawo musu mafita a tare, insha Allah. El Hussein ya bashi amsa yana share hawaye. Kallonsa Sadam yayi, ya ce yanzu me za mu ci wa Dada da Adda? Suna can sun gama shirye-shirye, don yayi Tahir ya tabbatar musu yau yayi Okasha zai dawo gida. Ihun kukan Amal ne ya hana su bashi amsa. Nan fa suka nufi gurin motar da aka tura Tahir, Okasha ma ya haye ciki. Kar ka damu Tahir, everything will be alright. Sati ɗayan da za ka yi will help a lot. Komai da ka gani Allah ya shi ne for a reason. MJ ne ke magana yana ƙarfafa Tahir da su Amal da ke kuka wiwi. Yana gama magana 'yan sanda suka ja mota suka wuce. Kai Hamad, je ka kira mun Maryam. Mintuna 10 kenan da na ji Haruna ya shigo yana sanar da ita zuwan Munir. Je maza ka kira wuta. Wannan ai wulakanci ne. Ame ta ƙara shirai a ɓace, tana ci gaba da tsinkar ayoyi tana jefa a cikin bol. Mario! Mario! Ke Mero! Hamada ya shiga kwala mata kira cike da zolaya, hannun shi riƙe da fukafukin kazar da ya ɗauko a kicin yana yaga. Tana jiyo muryar shi ta ɗauki turaren Jadora da tuwon tana feshe jikinta da shi. Sannan ta buɗe kwalbar hannun ta sa murfin a bayan hannunta da kunnenta. Mayafin purple ɗin rigar jikinta mai ratsin milik da fulawa ta yafa, sannan ta sa flat ɗin takalmi. Fuskan nan fa yau babu kwalliya. Amma idan ka ganta zaka ɗauka ta shafa hoda saboda babu mai ko kaɗan a fuskarta. Ko ina fes kamar wacce aka goge a inji. Gashin da ya cika gaban goshinta ya kwanta lif kamar hannu baya taɓa shi. Ga wani saje mai taushi da ya ƙayata fuskarta kamar an zana shi. Jakar makarantarta ta ɗauka, ta sa school ID card ɗinta a ciki. Tana ƙoƙarin fitowa daga ɗakin, ta ci karo da Hamad da har lokacin bai bar kiran sunanta ba. Me? Ta faɗi tana juya mishi idanunta haɗi da janyo ƙofarta. Ye? Mrs. Mashasha, irin wannan ƙamshi haka? Ashe Abbi hana ki saka turare haka ba? Allah ya haɗa ƙamshin jikinku a ƙasa don na ji shigowar motar shi. Sannan me ya zauna da ke biki ji kiran mijin naki ba? Ko so kike yi fushi gobe ya sake zuwa ya haɗa ki da Granny? Yaya zan wuce don Allah, ta faɗi tana turo baki. Dariya ya ce ba ni na karzo man ba, ga Ammi can tana jiran ki. Ki san ba ta son a taɓa Munir. Ki maza kafin ta sake jin shiru. Ina ka ajiye mu kullum motarka? Ta faɗi a taƙaice tana kallon shi. Banza ya mata yana kallon jakar hannunta. Wai kina nufin makaranta zaki? Ƙarfe 2 ta kusa fa, ya faɗi yana duban agogon hannun shi. Yayi zan yi latti. Lina ta kira ni wai za mu yi test ƙarfe 2 daidai. Please, ta ƙara shi tana cewa. Kin san dai biki isa kira yana min hankali ba. Faɗa min gaskiya, sannan ki murmushi sai in baki. Dariya sosai tai, dan ganewa da ta ya gano wayanta. Dariyar shi ma yi. Ya zaro mukullin motar shi da Abi ya bashi da safe ya miƙa mata. Thank you yaya Moha, ta faɗi tana runguma hannunsa. Tun daga nesa ta hango yadda Munir yake gaida Afi a tsaye babu ko risinawa.
Abin ya mata zafi ba ɗan kaɗan ba, dan a tunaninta zai sauya tunda ya ga yanzu an yi musu baiko. Auren kaɗai ya rage ya ɗaura. Girman kai da rashin girmama manyan Munir shi ke daɗa saɓular da soyayyar shi da ta soma samun mazauni a zuciyarta, dalilin san da mahaifiyarta da kakarta suke mishi. Danna remote ɗin sabuwar farar ML350 ɗin Hammate daga nesa. Tana isa ta jefa takardunta a ciki ta fara ƙoƙarin zama a mazaunin direba. Ta madubi ta hango tawowar shi cikin tafiyarsa ta ƙasaita. Ƙananan kayan jikinsa sun masa kyau sosai. Munir kyakkyawa ne na gaske. Baƙi, ingarma, ga gayu da iya wanka. Ya haɗa komai da kowace mace za ta so kasancewa tare da shi. Sai dai sam halayensa ba su wa Maryam ba. Akwai shi da izgili, ƙarya, nuna isa, ga uwa uba rashin respect da wulaƙanta na ƙasa da shi. Da farko ya ɗauka ita ɗin kamar sauran mata ce, ya zo mata da izzar shi. Sai dai a zuwan farko ta karya duk wani jin kanshi, domin ita bai ma ishe ta kallo ba. Ba don mahaifiyarta ba, da tuni ta karta masa rashin mutuncin da ba zai ƙara tuna mai suna Maryam ba. Merina, ya faɗi yana riƙe murfin mota, haɗi da ya mata murmushi. An yi lafiya? Ta mayar mashi tana zira kyawawan yatsunta a cikin takalmin da ya fita a ƙafarta, haɗi da mai da ƙafa cikin mota. Agogon hannun shi ya kalla ce ba mu yi ni ba Maryama, yanzu rana ne. Ina zuwa haka? School, test zan yi. Za ka dawo da daddare ko? Ta ba shi amsa a tausashe, tana haɗa ido da shi, da idanuwanta da ke kashe duk wasu mahaɗa na jijiyoyin jikin shi. As you wish, my dear. Ki maida Hamad motar shi, sai ki karɓi tawa, kar ki buga mishi mota. Ya ƙara shi dan dai ya ga dariyarta. Dariyar ta mishi tana gyara gyalanta da ke ƙoƙarin faɗuwa a kanta. Ta ce haba dai, insha Allahu lafiya lau zan dawo. Thank you. Tana kaiwa nan ta rufe ƙofa, sannan ta tada mota ta fara yi wa Haruna hon. Haruna na buɗe gate ɗin, wata baƙar spider ta shigo gidan. Anti Zuwai, Maryam ta faɗi tana dafe goshi. Dole ta tsaya su gaisa, dan ta san idan ta fita ba su gaisa ba akwai matsala. Tana gani sun yi fakin ta fito daga mota, jiransu ta yi har suka fito. Su huɗu ne, Anti Zuwai, Anti Dija, sai ‘yar Anti Zuwai, Salima, da Walida ‘yar Anti Dija. Waɗanda suke sa'o'in Maryam ne. Ina wuninku? Ta faɗi daga nesa. Lafiya lau, suka amsa a yatsine. Idanuwansu na kan Munir da suke jin haushin tarayyar shi da Maryama. Ya yana ciki? Anti Zuwai ta tambayi Maryama har lokacin idanunta na kan Munir da ba shi da niyyar gaishe su sai ma mota da ya shige. Sai Salima ko idanunsa kamar zai faɗo don kallon shi. Baya nan, Maryama ta faɗi a taƙaice don mata manta ya dawo. Motar ta koma ta tada, ta yi waje tana godiya da Allah da ya sa ta rufe ɗakinta. Dan da bata rufe ba, su Salima babu ne kaɗai ba za su kwasa a cikin rigunanta da suka kasance a bayas da dogayen rigunan material ba. Ta ji daɗi da bata nan za su yi rayuwa a gidan, don zuwansu na ɓata duk wani mood ɗinta. Amina ganin su ta miƙe da bol ɗin ayoyo a hannunta tana musu maraba. A tsaye su Salima suka gaida ta. Bata damu ba, don haka ta saba gani. Ta ce lafiya lau, su Salima ‘yan mata, ya karatun? Zama suka yi akan kujera suka amsa da lafiya lau, sannan suka ci gaba da danna wayarsu. Kicin Ammi ta wuce, ta ba a tunami musu aiki ayoyin ta mata blending. Jus da naman kaza da ta soya ta fito musu da shi, sannan ta ce bari in kira muku shi. Au, yayin yana nan? Anti Zuwai ta tambaya tana mai aje naman da ta ɗauko da niyyar kaiwa baki. Eh, yana nan, bari in kira shi. Momi ta ce, dan bata san me suke nufi ba. Tab Dija, Anti Dija ta faɗi a kaurare. Lallai Maryama ta raina mu. Mu sa'o'inta ne da za mu yi mata tambaya ta yi mana ƙarya? Lafiya? Me ya faru? Me ta ce muku? Ami ta tambaya cike da faɗuwar gaba. Kira yayan kawai. Anti Zuwai ta mayar mata tana girgiza ƙafafu. Abu biyu ya haɗe mata, ga ƙarya da ta yi mata, ga rashin gaishe su da Munir yayi. Wai shi a dole isasshe. Dan ya ga duniya na yayin shi, iyayen shi na da kuɗi na ban mamaki. In ka lura da su duka biyun, zalla hasada ke cin su. Hasadan Maryama da ta samu miji irin Munir a wannan zamani da maza suka yi wuya. Ga 'ya'yansu nan mata babu mai so, sai waɗanda ba su kama kafar Munir ɗin ba. Su da suke da wayewar da Maryama ma ba ta da shi. Ga su farare ƙar kamar ka taɓa jini ya fito. Kwafate tana cije-cije tana jiran fitowar yayan nasu. Miyau ne kaɗai ba mu haɗa da Maryama ba yaya Hannafi. Baki da baki ta ce mana baka gida, saboda ba ta son mu shigar musu gida. Tana tsaye da wannan ɗan iskan saurayin nata mara mutunci. Gaisuwa ma da kyar tai mana. Shi ma ganin hakan yasa ko kallo ba mu ishe shi ba. Yaya me muka yi wa Maryama? Mu ne dai dolanta, mu ne jininta. Duk wanda zai so ta a bayan mu yake. Anti Zuwai ta karasa tana ƙoƙarin yin hawaye. Ajiyar zuciya kawai ya tsinci kanshi da yi, domin ran shi idan sun yi dubu to duk a ɓace suke.
Yadda Munir ke gaishe shi kamar sa'an shi, abin na mishi ciwo. To sai dai ya zai yi? Mahaifiyar shi Munir ɗin take so. Ba shi da yadda zai yi da ita. Sannan yana takaicin ‘'yan uwan shi mata da a kullum ba su da wata magana sai ta zuri'a shi sun raina su. Shi dai ya san Maryama ba za ta masa ƙaryar baya nan ba don kasa shigo gidan. Ya san dole akwai abin da ya kau da tunaninta har ta faɗa musu baya nan ɗin. Ku yi haƙuri Zuwaira, Maryama ba ta ga shigowa ta ba ne, ina ga shi yasa ta faɗa muku hakan. Kun san Maryama ba ta ƙarya, sannan abin da Munir ya muku, gurin inna ta za ku koma. Duk wani ɗaurin gindi daga gurin ta ya samu. Don Allah ku daina mai da ƙaramar magana babba. Kun ga ina da nauyin mutane da yawa a kaina na shari'a. Ku daina dagula min lissafi da abin da bai kai ya kawo ba. Ku banni da guda ɗaya. Yana kaiwa na ya miƙe ya wuce sama, ya bar su da baki a sake ga lala. Ko minti 5 bisa ƙara a gidan ba suka tashi da niyyar tafiya. Ku tsaya ku ci tuwo, na kusa gama miyar. Amir da ke tsaye gab da shiga kicin ɗin ta faɗi jiki a sanyaye. Babu wacce ta kula ta a cikinsu, sai Walida da ta ce sai an jima Ammi. To ku gaida gida, ta mayarwa da Walida tana kallon sa Anti Zuwai da suka kai ƙofar fita. Maitama suka wuce family house ɗinsu. Suna tafi suna mitar yaya musu wulaƙanci akan ‘yarsa Maryama. A gate suka haɗu da Idris da Sale, ƙannansu da suke ɗaki ɗaya. Sai Shamsuddin da Zaharaddin, yaran amaryar babansu. Da hannu Anti Zuwai ta ya fito Idris. Ganin haka yasa ya bi bayanta suka wuce ɓangaren Innati. Kira mu Abdulra'uf, Anti Zuwai ta faɗi tana mai zama akan kujera tana mai da numfashi. Don ba Abdulra'uf Idris ya danna yana faɗin anti lafiya? Kafin ta bashi amsa Innati ta fito daga uwar ɗaka tana faɗin sa Hannani da Mannani ne? Sannunku da zuwa. Da fatan dai da alkhairi kuka zo min gida a wannan yammacin. Bata bari sun bata amsa ba Tirsina ta ce ina wunin ku Anti Salima da Anti Walida. Da sauri suka sauka daga kan kujerar suka fara haɗa baki gurin gaishe ta. Harara ta watsa musu. Ta ɗora da faɗin duk wacce ta sake zama min akan kujera iyayenta na zaune sai na ci kwal ubanta. Marasa kunya masu zama suna na ɗan rashin tarbiyya a gurin iyayensu. Ku tashi ku fice min a falo. Sumsum suka fice suna harɗa ƙafa da matsatsen siket ɗinsu. Daga ina kuke? Ta tambaya tana neman guri ta zauna. Daga gidan yaya Hannafi. Anti Zoya ta bata amsa rai a ɓace. To madalla, kun yi zumunci. To me Abdulra'uf ɗin ye kike sawa a kira shi? Innata ta sake tambaya tana hararar Idris. Tsakani da Allah Innata abin da ake mana ba a kyautawa. Shikenan dan mun zo a mata sai a ɗauke mu marasa daraja? Laifin me mace tai dan ta zo duniya a mace? Shikenan duk wani abin alkhairi sai dai mu ji shi a waje? Mu da muke naki ba za ki bari a ba mu ba sai dai ki kaiwa wasu? Gaskiya Innata ba a kyautawa. Anti Zuwa ta karasa tana zumburo baki gaba. Da aka yi me fa? Me Innati ta yi? Innati sarkin laifi. Innati ta faɗi tana dariya. Ganin ta ɗan saki fuska ya sa Anti Dije ta ce Innati da arziki a garin wasu ai gara a namu. A namu ma gara a gidanmu. A gidan namu ma a ɗakinmu. Yanzu dan Allah Innati da yadda ki Abdulra'uf ya ɗauki abokin shi ya kai shi gurin Maryama? Innati kin san wane ne Munir? Kin san matsayin mahaifin Munir a Najeriya? To Munir shine babban ɗan chief of staff. Baban shi ake sa ran tsayarwa a shugaban ƙasar Najeriya. Shine kika yadda ya kai shi gurin Maryama? Ga ki da jikoki da idan suka samu ke ma kin jike? Ga Salima da Walida? Ga Fina? Du tsala tsala kuma jininki? Kika bari wannan babban connection ɗin ya wuce ke tafi gurin ɗan kishiya? Ɗan kishiya fa ina Marin da ina ta ɗauke ta da shi, shi ya hana ta ƙarasa maganarta. Hannafi ya fi ƙarfin ɗan kishiya a wajena. Hannafi ɗana ne. Haihuwar shi ne kawai ban yi ba. Amma ni na rene shi tun da ya duro daga cikin mahaifiyar shi. Hannafi ya fiye min ku dukkan ku wallahi, kun ji ma na rantse. Babu mahalukin da zan so a cikin ku bayan Hannafi. Na fi ƙaunar zuri'ar shi fiye da taku. Dan babu abin da zuri'ar tashi ba su min ba. Me kuke min ban da ɓacin rai? An ƙi haɗa Munir ɗin da naku ‘ya'yan. Maryama ita ya gani yake so, kuma ita aka bashi. Ai ya ga naku ‘ya'yan. Rashin tarbiyyarsu da zumuɗi akan maza yasa bai ambata yana son su ba. Ganin Maryama a rana ɗaya ambata, saboda ita tana da abubuwa da dama da naku ‘ya'yan suka rasa. Mai da numfashi ta yi saboda ɓacin rai. Ta ce wallahi wanda ya ƙara kiran Hannafi ɗan kishiya a cikinku sai na tsine mishi albarka. Ban yi kishi da uwar shi ba, dan ɗiya ta ɗauke ni a lokacin tana raye. Haka zalika uwa ce ni a gurin Hannafi, ba kishiyar uwa ba. Ku tashi ku fice ku bani guri masu shegen baƙin hali. Gara ma ku raga kanku wannan baƙin halin, kar baƙar zuciyarku ta goga ‘ya'yanku baƙin jini su rasa mashinshini. Har suka ɓace wa ganinta tana zagin su, don sun kula da ita matuƙa. Ta rasa inda suka hayo hasada suka cusa zuciyarsu. Mudawa Local Government. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun shiga uku. Malam dan Allah ka tashi. Ihun da babuwa take yi shi ya janyo hankalin makota suka shiga tururuwa shigowa gidan. Malam Sama'ila suka samu kwance, bakin shi duk kumfa, Alamar guba ce aka saka mishi a cikin abinci ya ci ya mutu. Salati suka ɗauka su ma, masu ihu na yi, masu ruga don ƙarawa suna yi. Nan fa ƙaramin ƙauyen ya ɗauka ana ta koke-koke. Mutane na faɗin abubuwan alkhairi game da shi. Ƙarfe 2:30 mota su Musaddiq da El Hassan ta dira a garin Mudawa. Sadam ne ya musu iso har ƙofar gidan inda ake zaman makoki. Cikin gidan Saro da Nadiya da Dada suka shiga. Can kusa da Tasidi Saro ta je ta zauna tana kuka sosai. Ita ma Tasidin kuka ta sake kamar ranta zai fita. Haƙuri Dada ta shiga ba su tana faɗin Allah ya tona asirin wanda ya kashe shi. Kafin su tafi, MJ ya buƙaci ganin Tasidi da mahaifiyarta. Duk yadda ya so sanin wani abu daga bakinsa sun ƙi magana, sai kuka kawai da suke suna faɗin ya ƙyale su, kar wanda ya ƙara zuwa inda suke. Ganin ba za su ba shi haɗin kai bai saka shi cewa kar ku damu, ranar Lahadi za a turo mota ta tafi da ku. Idan ba ku yi magana a nan ba, za ku yi magana a can. Kuma shari'a ba ta san ta kaba ba. Musulunci ya yarda ki fita domin ceton rai. Yana kaiwa na ya wuce ya bar su. Wani sabon kuka suka saki suna tuno abubuwa da dama da suka faru a wannan daren, kafin afkuwa wannan mummunan lamari da ba su taɓa zato ba. A hanyarsa ta koma ne MJ ke faɗin gobe zai shiga Dialogue Pharmacy don karɓo evidence ɗin CCTV footage inda Tahir ya kasance a cikin gurin tun ƙarfe 8:30 har past 9. Yana da dalilin shi na faɗin hakan, kuma ya sake maimaita a masallacin da suka tsaya domin yin sallar ƙasaru. Sai ƙarfe 6:30 suka isa garin Kaduna, a lokacin su Abba suka ɗauki hanyar Abuja. Washe gari ƙarfe 7 MJ ya je Dialogue ya tsaye a cikin motar Musaddiq, ya zuba hanyar shigowa ido. Ya fi ƙarfin awa 2 a gurin bai ga shigowar idon sani ba. Rufe mota ya shiga ciki, dare ɗakin da aka tanada don kallon CCTV ɗin ya nufa. Already ya yi waya da wanda zai mishi iso zuwa cikin gurin. Yana shiga ya faɗa mishi date ɗin, nan take ya dawo da shi baya. Tun daga shigowar Tahir gurin har fitar shi, sai da MJ ya gani ya sa aka yi mishi rikodin. Zuciyar shi har lokacin tana ta tattama akan wanda yake zargi. Tabbas akwai plan ɗin da ake shiryawa wanda ya fi wannan evidence ɗin. Akwai wata maƙarƙashiya da ake yi wanda ya fi evidence ɗin nan muhimmanci, tunda har makashin bai zo da niyyar destroying ɗinsa ba. Kuma me zai sake yin wani abin da zai sa zuciyar shi ta yadda shi ɗin ne. A ranar suka wuce Abuja, tare gidan Alhaji Kabiru suka nufa. A can suka tarar da su Abdulmalik da MJ ya kira su ya ce su haɗu. A babban falon gidan suka taru har da su Dada. Labarin yanayin kisan da aka yi wa Malam Sama'ila MJ ya ba su Abdulmalik, sannan ya sanar musu yadda suka yi da su Tasidi na ƙin ba shi haɗin kai. Ya kuma nuna musu evidence ɗin da ya samu a Dialogue. Bayan sun gama kallon evidence ɗin, MJ ya ƙare wa dukkanin waɗanda suke zaune a falon kallo. Gyaran murya ya ce, na manta, ɗazu Tasidi ta kira ni. Ban san waye ba ta lambar wayata ba, but I'm glad she called. Mun fara magana da ita wayar ta mutu, but she's willing to help. Ta ce za ta faɗa min abin da ta sani. So abin da yasa nake faɗa muku hakan, dan na ga duk mu ne a nan, babu wanda zai fita mana da wannan magana. So na ce za a tura a taho da su kafin makashin ya taking action a kansu. Gobe Musaddiq zai sa a ɗauko su, and we should be all prepared. Makashin nan is very dangerous. Ina tunanin na jiki ne, and for sure he's targeting someone close, tunda we have solid evidence akan Tahir is innocent. I have another plan of my own. Babu wanda zai ji wannan. On Monday will be final in court insha Allah. Yaushe Tasidi ta kira ka MJ? Musaddiq ya tambaya bayan sun fito daga gidan Alhaji Kabiru. Ba za ka gane ba. Kwakwalwarka ta riga ta zama ta karafunan bututun man fetur. Ko na maka bayani ba lalle ne ka ɗau haske ba, Injiniya Kyari. Ya ƙarashe cike da zolaya yana makala seat belt. Mujahid ka sa ni a duhu. Don Allah ka haska min hanya. Nadiya ta faɗi cike da fara gajiya da shari'a. Ke za ki gane, ya faɗi yana dariya. Hanyar mu ɗaya, amma yadda zan miki bayanin ne ban sani ba. Ba ma gama tabbatar da zargina ba, amma na san koma waye zai bayyana a gaban shari'a on Monday. Monday. Safa da Marwa yake yi a harabar kotun yana kallon tsirarin mutanen da ke kai kawo, suna jiran su ga yadda shari'a za ta kaya. Shi kuwa damuwar shi, ganin har yanzu babu abin da ya samu Tasidi da mahaifiyarta Babuwa, shi ya ƙara dagula masa lissafi. Shi dai ya san hasashen shi bai taɓa zamowa ƙarya ba, amma wannan karan abin yana nema ya fi ƙarfinsa. Wace irin sarƙaƙiya ce wannan? Ko ɗan hint ya kamata a ce makashin ya bari a 'yan kwanakin nan, wanda zai sa zargin shi ya tabbata a kan shi. Amma bai sake yin komai ba. Ko dai wani abin yake shirin yi. Da yafe kan shi ya hango shigowar su Tasidi gurin tare da Alhaji Kabiru. Ajiyar zuciya yana faɗin, "I know how to bring that truth out of your mouth." Ƙarfin gwiwa ya samu daga ƙwaƙwalwar shi, wanda ya sa shi ƙara sa kusa da abokan aikin shi kafin zuwan alƙali. Tabɗija. Yau ake yin ta. Wato yadda Mujahid ya ƙware a aikinsa na lauyanci, haka shi ma wannan makashin ya ƙware a aikinsa. Ko Koya za ta kaya? Waye wannan da Mujahid yake zargi? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.